Darasi, darasi.
Eddie Music Studio.
Allah sarki duniya labari, a karatun farko ɗan darasi mai tari. Ni a tunanina ilimi na zai zama jari. Na tsaro komai na zata zan kai labari. Allah mai iko shi ko ya gama nashi tsari. A cikin rayuwata dole sai an ɗauke darasi. Mai nema tashi sai dan neman naka. Rayuwar nan kwai darasi a cikin ta kamar haka. Na sani da kamai haƙuri zai girba abin da ya shuka. A sannu a sannu har wata rana a yi masa barka. Ba Allah ba wane ne zai baka yaninka. Tun farkon rayuwa ta har ƙarshen ta darasi. Ni burina in zan mai kishi, kuma yardar Allah na same shi. Ya gama mini komai na roke shi. Na samu abin da na so domin shi. Sannan na ɗauki darasi a rayuwar marasa kishi. Ko an taɓa addini bai zame masu darasi. Mace ‘yar uwar mace, rayuwar ku ta mace, ki zama mai hankali ‘yar uwata kar ki haukace. Duba sana'a ake yayi yanzu ba cece kuce. Mai da hankali wata ke uwar yara ce. Duba halin da mata ke shiga wannan lokaci. Baki ɗau darasi ba yanzu yaushe zaki. Ah, ah. Ko a cikin siyasar mu da akwai darasi. Ko a cikin siyasar mu mu duba da akwai darasi. Wasu 'yan siyasar mu ba sa kishi ne za mu ci za mu sha su burin su zaɓe zo ko a wannan akwai.
Salma. Me yake damun ki ne, Salma? Ba komai. Tun jiya da kika dawo daga neman aikin nan fa na ganki wani iri haka. Ya haƙuri, ya haƙuri. Ya haƙuri. Kawo tsintsiya. Zauna. Me yake damun ki? In ba ki gaya mun ba wa za ki gaya wa? Ni mahaifiyarki ce fa. Ki gaya mun me ya same ki?
Umma, takardata ta fito kuma an ce min a local government zan samu aiki. Kuma na je ni wai shi daraktan sunan shi Musa Musa ya hana ni.
Ya hana ki aikin to akan me?
Umma, cewa bai yi ba wai sai dai in zan ba shi jikina tukunna zai bani aikin.
Subhanallahi. In ji da baki yarda da shi ba.
Ai saboda na gine shi ne ya kore ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai mutane me yasa suke yin haka ne? Gwamnati ta ba su wani mukami amma su juya shi su rinka son zuciyarsu da shi. Allah ya tona musu asiri. Irin wa'annan mutane Ubangiji ya shirye su. Allah ya tona musu asiri. Ya haƙuri.
Darasi, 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 darasi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mama, ina wuni?
Lafiya, me ka zo yi, Sadiq?
Ya mai jikin?
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Ya kawo ka asibiti. Ka fita!
Ka tashi ka fita.
Ka fita ya ce! Ka fita ce! Ba na son ka da kai.
Tunda ya ce ka fita, ka fita.
Ka cuce ni, Sadiq.
Ya haƙuri, baba.
Allah ya isa tsakanina da kai. Na yi nadamar da na saka matsayi.
Ya haƙuri, baba.
Ka yaudare ni. Ka yaudare ni.
Ka yi haƙuri.
Ka fita ya ce! Ba na buƙatar ka.
Tunda ya ce maka ka fita.
Ka fita! Ka fita ya ce! Ka fita!
Darasi, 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 darasi.
Kwanta. Yawwa.
Sannu, sannu, kwanta.
Darasi,
Nurse, allura. Sannu.
Hasbunallah.
Darasi, darasi, darasi.
Allah ya isa tsakanina da kai, Sadiq. Allah ya isa tsakanina da kai, Sadiq. Ban yafe maka ba.
Hasbunallah.
Hajiya.
Na'am, likita.
Ya samu bacci yanzu.
To.
Amma don Allah a kiyaye duk irin abubuwan da za su ɗaga mai hankali.
Insha Allahu za a kiyaye.
Allah ya sauke.
Amin ya Allah. Mun gode.
Darasi, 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 darasi.
Sadiq, da in rasa shi, gwamma in rasa ka so dubu. Don kai ba komai ba ne a gare mu, face mayaudari, mara tausayin iyayen shi. Na yi da na sanin samun ka a matsayin ɗa. Don haka kai nesa da mu. Don in har ka zama sanadiyar mutuwar mahaifinka, ba zan taɓa yafe maka ba.
Mama, dan Allah, dan Annabi mama, ku yi haƙuri. Ni ma ba a san raina hakan ta faru ba. Dan Allah ku yi haƙuri, mama. Amma dan Allah mama, ina son ku saurare ni.
Dakata! Ka tattara kawai ka tafi ka ba mu guri. Ba ka da abin da za ka sake gaya mana yanzu.
Darasi, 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 darasi. Darasi, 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 darasi.
Marwanu, kana ji na? Tunda Allah ya sa ka gama makaranta, to yanzu ina so mu haɗa kai da kai, da basirata da Allah ya ban, da kuma iliminka na zamani da Allah ya baka. Mu haɗa kai, mu dawo mu haɓaka aikin gona.
Gaskiya baba, ba zan kwashe shekara 16 ina karatun boko ba, sannan na zo na ƙare a aikin gona. Gaskiya ba zai yi ba. Na fi son in samu aikin gwamnati mai tsoka ɗan gaske, inda zan zauna cikin ofis ga AC na duka na. A nan ne zan bugo kuɗi masu kyau. Ni da nake son samu aiki a CBN ko NNPC.
To, matsalar ku ce kenan matasan Najeriya. In kun yi karatun boko ku ce ku ba za ku yi noma ba. Kuma aikin gwamnatin ku zo ku rasa. Ku zo ku zama zaune gari banza. Yau kana wancan dakali, gobe kana wancan inuwa. Daga nan kuma sai a bige da shaye-shaye da 'yan sace-sace.
Baba, digiri ne fa da ni. Kuɗi nake so na samu cikin sauƙi, tunda na riga na gama wahalar karatu na tun a makaranta.
To, in ku kuɗi kake so ka samu cikin sauƙi, duk wata harka da ka sani a duniya da sana'a da aiki ba wanne ya fi albarka irin harkar noma.
Gaskiya a dai wannan tafiyar da ake, baba, ai ba zan zo in ƙare a durƙushe ba.
Ni na gaji da wannan surutun naka na banza da wofi. Rike min wannan. Rike. Maza a sassabe nan wurin. Sassabe. Ina zuwa zan je na kalo masara a can.
Mai nema tashi tsaye dan neman naka. Rayuwar nan kwai darasi a cikin ta kamar haka. Na sani duka mai haƙuri zai girba abin da ya shuka. A sannu a sannu har wata rana a yi masa barka.
Kwanta, na kwanta, na kwanta.
Ina zuwa. Abin da nake so da ku, ku buɗe min shi in masa kaciya.
Ya haƙuri, ya haƙuri dan Allah, ya haƙuri. Allahu akbar, Allahu akbar.
Rijiya ta bayar, guga ta hana. Gwamnati ta ba ƙanwa ta aiki, ka zo ka hana ta aiki ko?
Wallahi tallahi kuskure ne kuma bara a ƙara ba an zo ƙarshe.
To ka bari in gaya ma, ka sani ko ina bala'in san ƙanwata kuma ina ƙaunarta a duk cikin faɗin garin nan. Duk wanda ya ce zai taɓa ƙanwata, wallahi sai na ga yadda ƙarfi na ya ƙare.
Ma ga zahiri, ma ga zahiri.
To ka sani da ka yau sai yau, idan ka ƙara kwatanta irin wannan, ba ma akan ƙanwata ba, Akan mutanen gari wallahi sai na ma kaciya.
Ya haƙuri, ya haƙuri dan Allah.
Kana ji?
Abina baran ƙara ba wallahi.
Na tuna kana da 'ya'ya mata.
Dan Allah nan ku haƙuri ku tafi min yaya na da annabi da Allah.
Kai gaggauta ba ta aiki yanda gwamnati ta ba ta aikinta. Idan ba haka ba, yanda na ɗauko ka na kawo ka nan, haka zan sake kawo ka nan. In kuma kaki, wallahi sai na ma kwangulsi na Yarabawa, ka gane ko?
Ai an bata. Dama hakkinta ne, hakkinta ne halak malak. Za a bata ma har ma da matsayi mai kyau.
Kai ka faɗa da bakinka ko? Kibanka ya riga ya faɗa ko? To shikenan, kuna ji, ku ƙyale sai ya zo ya tafi. Kutuma duma duda kai, sai ni amana shafi inandar wallahi tallahi kai.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Mama.
Na'am.
Na'am mama.
Sadiq.
Na'am.
Kai ke tafi da yamman nan?
Wallahi ni ne mama.
Sannu.
Sannu mama.
Ina wuni?
Lafiya ya Lafiya kalau.
Ina gajiya? Kuna nan kalau?
Lafiya kalau wallahi.
Ya tsofaffin gida?
Wallahi yanzu aka kwana biyu ne sai a hankali. Yanzu wannan magana da nake gaya miki, jikin baba ya tashi an mai da shi asibiti.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya sa ka fara ne.
Amin ya Allah.
Allah ya sauwaƙe.
Amin ya Allah. Ya kafan naki dai mama?
To, na shi nan kafa sai godiya. An gode ma Allah.
To Allah Ubangiji Allah ya ƙara afuwa mama.
Amin.
Ya dan mama yana ciki kuwa?
Eh, yana cikin ɗakinsa.
Shikenan, bari in je same shi.
To shi A'a, ba komai.
To na gode mama. Maza, salamu alaikum.
Ya aka yi ne?
Wallahi lafiya kalau babana.
Ai ko kaman ka san dama ina neman ka.
Adi ma na ga kwana biyu ban ganka ba ne, ban ji ɗuriyar ka ba, sai na ce to bari in zo in duba ka. Na ganka kuma sa'an nan sai in gaya maka matsaloli na.
Kana ji? Ka san abokin kuka shi ake gaya mutuwa. Gagarin nan ka samu ka ɗan buga kai ma.
Ka ina wallahi ba zan iya sha ba. Ina ai rayuwa ta mun zafi.
Ai ni rayuwa ta yi wa zafi. Saboda wannan rayuwar na bincika na duba na ga babu komai a cikinta sai wahala. Ka san gaba ɗaya yadda na ɗauki rayuwa daban da yadda na ganta. Saboda yadda muke a baya, yadda nake ta wannan burukan nawa, zan yi kaza, zan sai kaza, zan yi waye, zan yi waye, gaba ɗaya bayan an gama karatun sai na ga rayuwar ashe ba ma haka take ba. Yanzu ka ganin nan na kasa fahimtar inda na dosa a rayuwata.
Shi yasa a koda yaushe magabatan mu suke gaya mana duniyan nan makaranta ce, kuma da gaske ne, gashi nan kullum akan koyan sabon abu muke. Yanzu na gaya maka wannan maganan, mahaifina yana can a asibiti, ciwon zuciyar shi ya tashi, duk ba dan akan komai ba, wai akan cewa na ki koyan karatun likita a makaranta. Kai!
Shi yasa tun muna kam na gaya maka gaskiya. Gaya wa mahaifinka gaskiyar cewa kwas ɗin da yake so ka karanta ba shi ka karanta ba. Amma ka ki ɗaukar shawarata. Yanzu gashi nan wa gari ya waya.
Ya faru fa, ina zan sa kaina to, ina mutum zai sa kanshi?
Kaga yanzu haka ni ina ga damuwar da nake ciki kamar ta fita ka, saboda ka duba tun da muka gama kullum sai na fita neman aiki. Ƙarfe 7 na safe zan fita, ba zan dawo ba sai mangariba. Duk wani kamfani da ka sani ana ba da aiki ko ana neman ma'aikata, babu inda ban zagaya a garin nan ba, ban samu aiki ba. Nayi na yi har na gaji. Kai tun ina zaɓen kamfani fa abin ya gagara. Ina gaya ma yanzu duk wanda na gani in dai na ga kamfani ne kai, ko na sabulu ne ko na fiye wata, shiga nake yi kawai, ya za a yin samu aikin kawai. Amma abin ya gagara fa. Kana ji na? Yanzu dai abin da nake so da kai, mu je mu gaishe da mahaifin naka.
Kai, ni ma kora ta yi, ya ce baya son gani na. To saboda haka yanzu ka bari sai bayan kwana 2 Idan abubuwa suka ɗan lallafa haka, sai mu je sai a je a gaishe shi. Amma yanzu kai, ina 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 ni yau ina nan ma a nan zan kwana, ba inda zan je.
A ina za ka kwana a nan? Haba, a'a, ka tafi gidanku ka je ka fuskanci matsalarka ka gyara, saboda ai mahaifi mahaifi ne. Yawwa, mahaifi mahaifi ne, ba za ka raba hanta da jini ne? Ai ba za ka raba ba. Ka je ka same shi ku sasanta, ina ga yafi. Allah Ubangiji ya kawo ƙarshen wannan matsalar.
Kuma fa gaskiya ne ba. Da gaskiyanka.
Ya abokina aka dan buga shi wannan ɗin ne.
Zan sha.
Amma da ai packaging ka yayi, mutumina.
A wai irin kafin mu fahimci juna ne.
To Big Show ma in ya samu garin nan buga zai yi, barin gaya ma.
To gani ma.
A to.
Gani. Ka san shi gari.
Kai, amma fa Alhaji fa ana cin kwakwa fa.
To me ya rage?
Ka san takalmi na ɗin nan har na kusan kashe shi akan neman wannan aiki.
Allah sarki. Ba damuwa. Da sanin Allah ya.
Akwai problem na gaya ma, amma fa in Allah ya da zan yi kuɗin nan da nake gaya ma.
Darasi, darasi, darasi.
Wai me kai wa mahaifinka ne ya ma irin wannan mummunar tsana?
A gaskiya doctor, na yi wa babana babban laifi wanda ni karan kaina ban san ya abin ya zo ya zama haka ba. Abin ya zo min babu yadda zan yi ne.
Ina jin ka.
Doctor, babana ya tura ni makaranta domin in yi karatun likita. Amma ni tun farko dama ni ba karatun likitan nake so ba. So na yi ne dan in faranta mashi ran shi. To ina nan ina yi shekara ta ɗaya ina karatun likita. To amma ba na fahimtar komai, doctor. Da ƙarshe ma aka zo aka kore ni a makarantar. To ganin haka sai na ce to bari in canja in koma wancan nawan wanda ni shi nake so. So Allah ya sa gashi yanzu har na zo na gama kuma na fito da first class. Amma sai gashi baba ya kasa tsayawa in mushi bayani domin ya fahimce ni.
Sadiq, to ai ba zai fahimce ka ba. Saboda tun farko da ka canja course ɗin baka faɗa masa ba.
Na bari ne sai in surprising ɗin shi saboda ganin in na gama to kila haka zai sa ba zai damu ba.
To yanzu da ka faɗa mishi hankalin shi bai tashi ba, gashi yanzu a kwance yake a asibiti. Ita fa gaskiya guda ɗaya ce, daga ƙinta sai ɓata. Inda tun farko ka faɗa mishi gaskiya, kai ga wannan mummunan halin da ake ciki ba.
To doctor, yanzu dai ni karan kaina da kan nan hankali na a tashe ki. Amma yanzu ya jikin baban nawa yake, ya jikin sa yake?
Darasi, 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 darasi.
Umma! Umma! Umma dai! Umma, albishirin.
Goro.
Fari ko ja?
Fari kal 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 kal.
Na samu aiki.
Dan Allah.
Wallahi Umma, na samu aikin koyarwa, yanzu aka turo min ta email ɗina.
Alhamdulillahi.
Har makarantar da zan fara koyarwa.
Allah.
Wallahi.
Kin gani ko? Mahaƙurci mawadaci.
Wallahi Umma.
Kin ga da kika yi haƙuri gashi na Allah ya kawo miki cikin ruwan sanyi.
Wallahi Umma, kan ƙarsa shayi.
To shi kenan.
Ba za na bar hanyar da nake kai ba. Da tunanina ba zan biye wasu na zuciyata ba.
Haba da Allah da Annabi, eh? Wai ihun me kuke ne? Mutum yana ta baccinsa yana cikin jin daɗi, kun zo kuna ta ihu kun tashi mutum a bacci.
Don ai dole ka ce mun dame ka mun tashe ka a bacci. Malalacin banza. Tunda baka da aikin yi sai bacci. Duk sa'o'inka duk sun fita sun tafi neman arziki, kai kana zaune a cikin ɗaki kana bacci har kana cewa an dame ka?
To yanzu me zan yi? Saboda Allah me?
Ka je ka nemi na kanka. An sa ka karatu ka ƙi yi, koyan aiki ka ƙi yi, ga ƙanwarka nan a bayanka har ta gama makaranta, har ta samu aiki da za ta rufa mana asiri a gidan nan, ta rufa maka har mijinta har 'ya'yanta za ta rufa wa asiri. Kai kwa banda bacci ba abin da kake yi a cikin gidan nan. Da yawon banza da shaye-shaye da jawo mana magana, ga babanka nan har hawan jini ya so mu kama shi akan.
Kan ɗauko magana.
To mama, kowane ɗan adam da kika gani Allah ya tsara masa yadda zai yi rayuwarsa gaskiya.
To na ji, kai a ina ne Allah ya tsara maka gurin neman abincin naka? Can gurin shaye-shayen da aikin banza da yawo a gari?
Mama fa ni fa da kuke rena ni faɗin nan da kuke gani na wani haka haka fita nan fita can fa. Ina fa da rana fa a cikin gidan nan fa.
Yaya, na samu aiki.
Alhamdulillah. Kin ga yanzu zaki mun blessing kenan.
Ba wani blessing da za ta maka, ba wani blessing. Shashashan banza, shashashan wofi. Kai wani wahala ne ban ji akan ka tsaya kai karatu ba kaki. Kanwar ka yau ta je ta yi karatu har Allah ya taimake ta ta yi digiri ta samu aiki. Ka lallabo wata maka blessing. Blessing undun wa? In ban da ba lalacewa, me kai da kumishin kaskon kaji? Ba ka jin kunya ka zo kana tambayar karo ka wai blessing.
Haba baba, kowa da irin kaddarar da Allah ya masa. Eh baba.
Kaddara? Ba wani kaddara da Allah ya dora maka, kai ka dora kanka wannan bala'in. Duk abin da kake ciki. Ba da kada ya abokananka yan shaye-shaye kuke yi ba. In aka yi magana har ka san wata aya wai kaddara, kai ka san ta. Idan ka shuka alheri komai kankantansa shi zaka girba, idan ka kuma shuka sharri komai kankansa wallahi shi zaka girba.
To kenan abin ne, bari in je in dan kwanta da an baccin bai ɗauke ni da nauyi.
Baccin rana ya kare, kowa yana wajen neman abinci, kai ka tsaya sai dai baccin rana saboda tsabar lalaci. Kai baka mai jin kunya?
Baba, zan je in dan lafe ne fa a rinkafan dan samun dan.
Ka je kicin na aje maka abinci, ka je ka ɗauko.
Yawwa mama, Allah ya miki albarka.
Daga yau cin abinci a gidan nan ya kare.
Tun safe ba abin da na ciki na ya kugi yake ku ku ba baba, yunwa nake ji.
Kwanciyanka ya kare, cin abincinka ya kare yau a gidana. Barin kai maka kaci. Na wanda Allah ya dora maka nawa na sauƙi. Ka zama ƙato, ka isa ka je ko ina ka nemi abincin da zaka ci. Don haka kwanan ka yau baya gidana. Kana ji da kyau?
Ina zan je mutum da rinka ubansa? Rinkan mun ce fa nan akwai gurin da ya wuce min nan? A nan fa nake ci nake sha. Eh baba.
Bari ma ka gani.
Menene?
To Umma, fita fa bai ci abincin ba.
To ya zami, kin ga abin da baban ke yi.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magunguna.
Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad. Yau ma kamar kullum muna tare da shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine, wato Ibrahim Suleiman.
Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Da ka ji an ambaci wannan cibiya, shahararren maganin nan na masturbation cleanser shine zai fara zuwa maka a rai. Wannan magani har yanzu na ci gaba da kare kambunsa na nasara a faɗin duniya, domin magani ne da har yanzu ba a samu irin shi ba kaf arewacin Najeriya. Wannan magani yana warkar da dukkanin wasu cututtuka da ɗan adam ya samu sakamakon aikata istimna'i. Kamar da jama'a suke gani, wannan shine masturbation cleanser kit mallakin cibiyar Annur. Magani ne kala 6 zuwa 7. Duk wata larura da kake da ita a al'aurarka, komai jimawarta a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, in Allah ya yarda zaka samu waraka ta amfani da waɗannan magunguna. Saboda haka idan kana fama da wata matsala ko larura, kai tsaye kana iya tuntuɓar wannan cibiya domin samun ingantaccen maganin masturbation cleanser. Wannan cibiya na amfani da wannan dama domin ƙara sanar da al'ummar duniya mun sake buɗe sabbin ofisoshi a birnin Abidjan na ƙasar Abrikos, da kuma Birnin Konni na jamhuriyar Nijar, da kuma birnin Duwala na ƙasar Kamaru, da kuma birnin Mina na jihar Niger. 'Yan uwanmu mazauna Libya, za ku iya samun magungunanmu a hannun wakilanmu da ke birnin Misrata da kuma Tripoli da kuma birnin Sabaha. Wannan cibiya tana magance larura irin ta hawan jini, ciwon koda ko ciwon hanta ko larura ta iska, shafar aljanu. Wannan cibiya na magancewa da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Muna da ofis a birnin Kano, Abuja, Lagos, Yola, Daura, Jalingo, Funtuwa. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Maradi, Difa, Agadas, Arlit da kuma Birnin Konni. Muna da ofis a ƙasar Ghana, wato Accra, Kumasi, sai kuma ofishinmu da ke birnin Injamaina. Jama'ar da suke Injamaina, yanzu haka za ku iya samun magungunanmu a birnin Injamaina. Dukkanin wanda ke buƙatar magani kana iya duba lambobin da muka saka, za ka ga sunan garin da kake domin kira ka yi tambaya ko kuma neman aika maka magani. A cikin awa 48 za a sada ka da maganinka a ko ina kake da dar Allah subhanahu wa ta'ala.
Did you ever fool me? Would you ever picture us? Every time I pull my hair out, was me out of fear. You find me ugly and one day you'll disappear. 'Cause what's the point of crying? It was never even enough. Did you ever want me? Was I ever good enough?
Ku tsaya, ku tsaya, ku dakata. A matsayina na ƙawa kuma aminiya ga Minat, na yi launching ɗin wannan cake ɗin 50K.
Gaskiya you try a lot. Ni ma a matsayina na wanda yake taya Minat farin cikin birthday, na launching wannan cake ɗin naira 20,000.
Ku dakata, ku dakata, ku dakata. Ai wannan karanta kuke yi, ai wannan wasan yara kuke yi. A matsayina na Shehu ɗan hutu, ɗan gidan Maliya, na yi launching ɗin cake ɗin nan 1.5 million. Kowa ya san Minat 'yar hannu ta ce, kuma mun daɗe muna tare da ita, kuma tana biyayya daidai yadda ya kamata. To zan mata wani kyauta, wani surprise wanda bata taɓa tunani ba yau insha Allah.
Babe, mene wannan? Nawa ne?
Taki ce.
Hankalina ba za na bar hanyar da nake kai ba. Da tunanina ba zan biye wasu na zuciya.
Ya jiki?
Alhamdulillah.
To Allah ya ƙara. A Alhaji, haƙiƙa Sadiq ya muku kuskure. Amma laifin Sadiq bai kai wannan mataki da kuka ɗauka ba.
Dokta, dole na yi fushi. Dole na yi fushi. Sadiq bai kyauta min ba. Na kashe kuɗi maƙudai masu yawa akan Sadiq ya je yi karatun likita. Na wahala akan wannan karatun na Sadiq. Amma magana ta Allah kawai sai ya zo ya ce min ashe duk abin da nake yi a banza nake kashe kuɗina. Saboda Allah an kyauta, an min adalci.
Alhaji, ba ka yi asara ba. Ilimi kowane iri ne yana da amfani. Musamman idan ka yi la'akari da halin da ƙasarmu take ciki na rashin tsaro. Muna buƙatar jami'an tsaro fiye da likitoci. Babu al'ummar da za ta ci gaba ba tare da tsaro ba. In ba zaman lafiya babu ci gaba. Don haka Sadiq ya yi kyan kai. So da dama mu iyaye mukan tilasta ma yaranmu su karanta abin da ba ra'ayinsu ba ne. Daga baya a zo a samu matsala. Abin da ya kamace mu shine mai la'akari da mai suke karantawa, mu mara musu baya, sai kaga an zo an yi nasara daga ƙarshe.
Ni kaina a sona a matsayina na likita, ɗana ya karanta likitanci. Amma sai aka samu akasin haka. Waƙa ya karanta a jami'a.
Waƙa?
Ƙwarai da gaske, Alhaji.
Waƙa fa, likita?
Sai dai kuma wani abin alfahari da daɗi shine ya yi nasara a waƙan nan, ya samu ɗaukaka fiye da yadda ake tunani. To don haka ni abin da nake tunani da mu da ku gaba ɗaya shine addu'a ita ce mafi alheri. Allah Ubangiji ya sa hakan shine mafi alheri.
Ranka ya daɗe, ai da sai mun bayani. Ana ta kashe kuɗi, sai ya mun bayani.
Gaskiya bai kyauta ba, amma a yi haƙuri.
Amma dai magana ta Allah, ina ta kashe kuɗi. Ga muna ta magana shi, bai kamata ya bani a cikin duhu ba. Sai ya ce mun, baba, abin nan saboda Allah ba haka yake ba. Zan samu sanyi a raina. Iyakaci lokacin raina ya ɓaci, amma sai da ya bari na tara jama'a, yaran nan ya watsa min ƙasa a ido, saboda Allah ba dole raina ya ɓaci ba.
Allah ya rufe asiri. A yi haƙuri.
Shikenan, ya sa ka shi da mafi alheri. Ba dai hakan na so ba, amma dai.
Darasi.
Aminu alaikum salam.
Yawa, PA. Ya aka yi?
Eh, dama maganan batun filayen nan ne da muka yi. To, su dillalan yau suka yi min magana. Alhaji, sun turo hotunan filaye, in ka gansu masu kyau ne, gwanin sha'awa, san kowa kin wanda ya rasa.
Kuma aka ce yankan gwamnati.
Ai gabaki ɗaya fulotin yankan gwamnati ne, Alhaji.
To, akwai samples ne?
Akwai su ai.
A to. To, za abin da za a yi, bari in shirya in zo mu tafi. In je in gani ba?
A'a, ina za ka je kuma, Alhaji?
A business kuma?
A'a, in dai maganan kasuwanci ne, ku yi abinku a nan mana. Ni ka san ai ban da matsala.
Shikenan, kawo nan.
Alhaji, ai haka.
Lai ba damuwa.
A'a, to ko dai sirri za ku yi.
A maganar business kuma, Hajiya.
A to ku yi abinku a nan mana, in dai ba dai wani abu ne da sirri.
Zai kawo mu gani.
PA manya. Sannu da ƙoƙari yawa.
Da girma kujeranki.
Sannu a PA.
Uwar gida sarautar mata.
Eh, akwai ƙoƙari.
A yana ƙoƙari.
Ya za a yi, Alhaji? Ya za a yi, Alhaji?
Gaskiya ne.
Alhaji, in abu naka ne, Alhaji, ai bana zama.
Na sani.
Ai ban da zama ai. A Alhaji, wato ga fa filaye.
A a a.
Waɗannan fuloti, dukka fulotin nan, Alhaji, da zan nuna maka su, dukkansu yankan gwamnati ne.
Ai gashi na ga alama na gani ai.
Kaga wannan fulotin nan a Maitama, wannan A Abuja, a Maitama.
A Abuja?
Alhaji, in ka gani wannan fili 50 by 50 ne. Standard kenan, standard.
A'a, to kuma wannan gashi ai gani ya kori ji ai PA. Wannan yayi.
Yayi ko?
Eh.
To yawwa, ga wannan shi ma. Shi ma wannan ba rikici ba hayaniya, Alhaji, sabon fili ne.
Kamar na ga an kewaye shi ma shi.
Eh, a kewaye, ai a kewaye yake, Alhaji. Shi kuma wannan 50 by 100 kenan.
To.
Eh, ya dan fi wancan, kaga ai ya dan fi shi cika a filin.
Sosai.
Yawwa, kuma shi ma yana da kyau, akwai hanyar mota. Eh, na zirga zirga.
Kaga zai quality sosai.
Yawwa, Alhaji. To fa, wai aka ce wai duk wanda ya ɗauki babban kashi ba ruwansa da gyara.
Gaskiya.
Wannan 100 by 100 kenan.
To.
Eh, wannan a Fafe wannan filin yake, ni nan Abuja, eh, Fafe.
Fafe? Nan bakin hanya kenan.
Yawwa, idan ka kalla ai shi gaba da baya za a iya, ƙofofi ne gaba da baya.
Na gani.
Eh, nan akwai hanya, can ma akwai hanya.
Eh, aikin ka na kyau, je ka.
Yawwa. Allah sarki. Wannan filin wani ɗan Chadi ne. Idan ka gan shi 50 by 75, a yana da tsayi.
Wai ɗan ƙaramin fili mai arzikin gas.
Wannan ka gan shi ai yana da tsayi.
Yana da tsayi.
Eh, to dogon fili ne. Shi ma za ga yana da fuska. Ai yana da fuska.
Shi yanzu wannan ya sallamar, sun sallamar shi ma?
Ai gaba ɗaya, Alhaji, yanzu yanzu kawai duka ɗauka. Ai a bakin kasuwa ma filin yake. To Alhaji, waɗannan na waya, waɗannan garanti suna nan, Alhaji, ko gobe. Yanzu dillalan haka jira na suke mu je a ture kaza kwashe kwai.
A kashe magana kawai.
Eh, insha Allah.
Alhamdulillah.
To waɗannan digital kenan na waya.
To.
Alhaji, akwai analog. Ka san wai yau kana cin shinkafa, gobe shinkafa, wata sai ka buƙaci tuwo miyan kuka.
Kuka, wannan gaskiya ne.
Yawwa, To waɗannan filaye su kuma Da zan nuna maka waɗannan a ƙauye suke.
Ba ka san.
A'a, Alhaji, ai yana da amfani shi fili ko na ƙauye ne. Yana da kyau a bari ko magada.
Eh, haka ne.
Sannan ko kuma kaga akan yi ai filin noma. Eh, kaga za a yi tunda kaga yanzu an ce gwamnati ta ce a koma gona. To ka gani shi wannan hekta guda ne. In ka gan shi yana da girma, akwai yalwa. Kuma kaga ta saman shi nan in ka duba nan akwai ruwa.
Eh, kaga ba sai an kawo injinan ba ruwa ba kenan. Eh, to wannan za a
To wannan kaga Alhaji ai ko noma aka yi za a samu abin amfani ko?
Za a samu amfani ƙwarai.
Yawwa. To ga wannan.
To.
Eh, shi kuma wannan fili na wani mamaci ne.
Allah sarki.
Allah sarki, mai filin ya mutu. To amma filin ana rikici da magada, amma dai yanzu na samu mai anguwa an gama wannan fili, ko yau shi ma ake da buƙatar su za a samu.
A wannan za a buƙace shi.
Allah
Eh, za a buƙace shi. A to.
To wannan fili da kake ganin sa shi ma har ka kalla fili ne mai kyau. A tsauni yake. To filin wani soja ne.
Ba za a yi rigima ba
A'a, ai ya saki filin, ya saki filin. Na wani soja ne amma ya saki filin.
To yayi.
Ba wani rikici ba ruwanka.
To shi
Yanzu shi ma yana da CFO din shi da komai. Dillalan sun kawo, amma ni wannan a cikin filayen ƙauyukan nan wannan filin soja
A wannan yayi sosai kuwa.
Yayi Alaji. To shi ma yana nan babu damuwa.
To yanzu abin da zai faru fi aikin ka yayi kyau.
Yawwa.
Dole kana buƙatar tukuici mai ƙarfi.
Yawwa, Allah sarki.
Amma yanzu bari in je in shirya.
To.
Sai in zo mu tafi.
Eh, to ba damuwa.
Eh, dan ba za mu yi ƙasa a gurin ba.
Ba damuwa Alhaji. To Alhaji sai ka fito. Eh, sai ka fito.
To ni ma bari in zo a bani nawa salalan.
Hajiya, in dai abu ne na Alhaji ne ai muna kan. Sai an jima Hajiya. Yawwa.
Darasi, darasi.
Na ɗau darasi tun farkon rayuwata, kuma na yi karatun ta na don canza gidata.
Eddie Music Studio.
Allah sarki duniya labari, a karatun farko ni darasi mai tari, ni a tunanina ilimina zai zama jari, na tsaro komai na zata zan kai labari, Allah mai iko shi ko ya gama nashi tsari, a cikin rayuwata dole sai an ɗauki darasi. Mai nema tashi tsaye dan neman naka, rayuwar nan kwai darasi a cikin ta kamar haka. Na sani daga mai haƙuri zai girba abin da ya shuka, a sannu a sannu har wata rana a yi masa barka. Ba Allah ba wane ne zai baka ninka, tun farkon rayuwa ta har ƙarshen ta darasi. Ni burina in zan mai kishi, kuma yardar Allah na same shi. Ya gama mini komai na roƙe shi, na samu abin da na so domin shi. Sannan na ɗauki darasi a rayuwar marasa kishi, ko an taɓa addini bai Tarki uwar yara ce, duba halin da mata ke shiga wannan lokaci. Baki ɗau darasi ba yanzu yaushe zaki? Ko a cikin siyasar mu da akwai darasi, ko a cikin siyasar mu maduba da akwai darasi. Wasu 'yan siyasar mu ba sa kishin mai za mu ci za mu sha. Su burinsu zaɓe ya zo, ko a wannan akwai darasi.